Abu kamar wasa, Dr. Hussaini Kano da Fati Nijar za su zama ango da amarya. Wata magana ta taso a kan mazan da suke musayar matansu a Bauchi. Tabbas wannan al'amari ya yi kama, ya yi sak da wannan maganar da fitaccen mawaƙin Hausa na gargajiya, wato Garba Supa, yake faɗa cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Don haka shi ma dai wannan al'amari na Dr. Hussaini Kano da Fati Nijar ƙaramar magana ce ta zama babba. Dr. Hussaini Kano dai ya toshe kunnuwansa akan duk wata suka da mutane ke yi da aibatawa akan Fati Nijar ko kuma akan maganar aurensa da Fati Nijar. Al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa mutane kai, kuma har yanzu mutane suna mamakin wannan abu. A cewa Dr. Hussaini Kano babban ɗalibi a gurin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, kuma kowa ya san Dr. Hussaini a shafukansa na sadarwa, musamman shafinsa na TikTok. Babu waɗanda ya sako a gaba yake fatattakar su, yake yin kace-kace da su kamar 'yan Kannywood, wato mawaƙan masana'antar da jaruman masana'antar. Sai gashi kwatsam ya kamu da soyayyar ɗaya daga cikin mawaƙa a masana'antar, har ma yana shirin aurenta, wato Fati Nijar. A baya, Dr. Hussaini ya sha faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, cewa 'yan Kannywood mazansu da matansu karuwai ne, 'yan Kannywood mutanen banza ne, 'yan Kannywood 'yan iska ne, mazinata ne, mazansu da matansu, in ji Dr. Hussaini Kano a baya kenan. Har akwai lokacin ma da ya ɗauki Alƙur'ani mai girma ya ɗora a kansa ya yi rantsuwa cewa Aisha Humaira karuwa ce, an taɓa yin zina da ita. Inda a lokacin ya ƙalubalanci Aisha Humairan da cewa in dai abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, in dai abin da ya faɗa ƙarya ne, in dai ƙazafi ya mata, sharri ya yi mata, to ita ma in ta isa ta fito da Alƙur'ani mai girma ta rantse cewa ba a taɓa yin zina da ita ba. A lokacin wannan magana ta Dr. Hussaini ta yi matuƙar fusata Aisha Humaira, har sai da ma ta mayar masa da martani, wanda su ma sauran jama'ar gari suka yi ca a kan Dr. Hussaini, suna ta aika masa saƙonni marasa daɗi kan cewa abin da ya faɗa akan Aisha Humaira ba daidai ba ne. Ko da ma a ce 'yar iska ɗin ce, karuwa ce, to a ina ya gani, menene shaidarsa? A ƙarshe dai bayan an yi gumurzu an kai ruwa rana, Dr. Hussaini ya fito ya ba Aisha Humaira haƙuri, sannan ya janye maganar tasa. Duka wannan abin da ya faru a baya, kamar yadda duk masu bibiyar kafafen sadarwa na zamani musamman TikTok za su iya sanin wannan magana. A dalilin duk wannan, wasu na ganin cewa alhakin 'yan Kannywood ne ya kama Dr. Hussaini, shi ya sa ma har matsananciyar soyayya ta ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ɗin ta kama shi, har ma kuma idonsa ya rufe gaba ɗaya yake neman aurenta afujajen ruwa a jallo. Ya manta duk abin da ya faɗa akan 'yan Kannywood ɗin cewa mazinata ne, 'yan iska ne, mazansu da matansu. To wasu na ganin cewa alhakin 'yan Kannywood ɗin ne ya kama Dr. Hussaini, ba wani abu ba. To yanzu dai shi Dr. Hussaini a matsayinsa na matashin malami a TikTok mai gabatar da karatuttuka lokaci-lokaci, wanda ya gama tsinewa 'yan Kannywood a baya, ya gama la'antarsu da aibata su, yanzu kuma yake neman auren ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ɗin, wato Fati Nijar. Mutane sun buɗe wa Dr. Hussaini wuta akan wannan batu, ba irin maganar da ba a gaya masa, amma dai ya toshe kunnuwansa ba kuma ya saurarar kowa. Hakan ya sa Dr. Hussainin ya yi wasu rubuce-rubuce ya wallafa su akan shafukansa, wanda ya zafafan maganganu waɗanda kai tsaye saƙonni ne zuwa ga masu sukar maganar aurensa da shi da Fati Nijar. Kafin mu ga irin rubuce-rubucen da Dr. Hussainin yake wallafawa akan shafukan nasa, bari mu ji wannan maganar wanda wani makusanci a gurin Dr. Hussainin ya yi ta.
Aini tun da na ga na yi maka magana da Hussaini a private ka ƙi tanka mun. Na yi na yi ka ƙi tanka mun. Yadda kake mutunta ni, kake girmama ni. To na san akwai damuwa. Na san akwai abubuwa, akwai question mark. Abubuwan da aka alakanta ka ko aka yi maka ba za su bari mu mu haɗu da su ba. Wannan shine ni tunanina. Saboda sihiri da kake gani gaskiya ne. Ma'ana da yadda Allah zai yadda a yi ma ya tasiri, maybe saboda lokacin an same ka ba kai askar ba, saboda dan mantuwa da gafala ta dan adam, ko kuma kana cikin janaba ko makamancin haka. Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta. Yan uwa yan Libya, ku taimaka mana. Ina irin su da sanin Allah, da sanin Allah, da Allah ka aje duk wani abu da ya gabata tsakaninku, ku taimaki wannan bawan Allah, ku tabbatar da lafiyar shi lau. Dan Allah, na haɗa ka da Allah, ku taimaka mana.
Ku taimaka mana. Ka san cewa wannan mutumin dai, ko da akwai tsakani abun nan tsakaninku, to akwai abubuwan da tsakani da Allah da yake abubuwan shi, tsakani da Allah yake abubuwan shi, ni dai a fahimta ta.
Wasu suna challenging ɗinmu cewa ya aka yi to muna suka akan Pantami, ya jo ne da 'yan siyasa azzalumai, yana kuma goyon bayan su, kuma baya magana akan zaluncin da ake yi da kuma nuna son mulki da sauransu. Amma ga Dr. Husaini shi ma ai tunda ana ganin shi malami, gashi ya zo yana yin abin da bai dace ba, amma muna ba shi uzuri da cewa asiri aka yi masa. To me yasa Pantami ma ba za mu ce asiri aka masa ba? To shi yasa kullum mutum idan ya zo da sigar tambaya ya fi ka ba shi amsa, tunda ba yanke hukunci aka yi ba. Wato ku gane bambanci tsakanin wanda kan shi yake amfana da goyon bayan azzaluman 'yan siyasa da jonewa da su da neman mulkin da yake yi, kan shi zai amfana yake amfana, amma ana cutar da bayan Allah. Shi kuma wannan da ya zo yana wannan abun, Dr. Husaini, kan shi yake cuta, kan shi yake cuta. Nawa zai samu? Nawa za a bashi? Mukamin me zai samu idan yayi wannan? Kai da gani ka san akwai alamar tambaya. Mutanen da ka ce masu dukkan su mazinata, in dai mace fim ce, wallahi tallahi mazinaciya ce. Wanda wannan abun babu shakka su da kansu ma suna faɗa, suna cewa ana musu kantawaye kafin a sa su a fim, sai darakta wane ya gana da ke, sai wancan ya gana da ke, producer wane, kuma ana zuwa a shooting film su kwana ɗaki ɗaya maza da mata. Wannan malamin fim ɗin nan, Kabiru na Kongo sunan shi, da ya fita daga fim ɗin aka yi fira da shi, ai abin da ya ce baɗalar ta yi yawa, shi yasa ya fita fim. Daga cikin misalan da ya kawo shine kwana ake maza da mata a hotel a ɗaki ɗaya, katuwa ta tsaya gaban ƙato yana mata makeup, makeup, namiji ya mace makeup. Ga nan kuna gani ma suna haskawa a screen play ɗinsu. To kaga su da kansu sun yadda. Sannan kuma shi ya san hukuncin auren mazinaciya. Allah ya hana, alkhabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat. Mazinaciya sai mazinaci, wallahi mazinaci sai mazinaciya. To kuma ya san bata bar fim ɗin ba, bata bar waƙoƙin nanayen ba, amma ya zo yana neman mai aurenta, har yana hawa waƙoƙinta. Na farko, me hukuncin kiɗa ɗin? Menene hukuncin kiɗa? Manzo Allah da ya ce ya ce yaran nasi zamanun qaumun yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif wal aghani. Wannan haramcin kiɗa ne kai tsaye, ba wanda ya sai halasta ma kiɗa, babu. Ko mutum yana ji, to in ya halasta shi ya shiga matsala. Kuma ya fito yana yi a social media a bainar jama'a, wanda laifi ya fi girma in kana bayyana shi, ba ma a ɗaki ba, a'a, a social media zai fito ya hau waƙan nan, kuma ya san hukuncin ta, kuma ya san zai daba makan shuka a mai kallon wato makaskanci, tunda ya zo yana auren mazinaciya, yana neman auren mazinaciya, tunda da bakin shi ya ce yan fim din mazinata ne. To kai duk wanda kaga yayi wannan kuma ya san hukuncin abin da yayi, to ka san akwai matsala ai. Shi yasa ni ma ina da zargin cewa Allah ya kiyaye, Allah ya bashi lafiya, dan gara mai tunanin sihiri aka mai da a ce halin shi ne haka. Wallahi gara ai mai tunanin sihirce shi suka yi da a ce halin shi ne. Ban kuma ce yan fim suka sihirce shi ba, Allahu alam, amma dai yayi kama da sihiri. Yawwa, maybe ya matsa musu suka ji bari su maganin shi ta haka. Ban ce kuma wani da wani ba, amma dai yafi kama da haka, wallahi Allahu alam. Amma dai dole ne ni wannan shine yafi zuwa mun, saboda ni ina kyautata mai zato akan dan Allah yake yin abubuwan shi haka. Ni nake kyautata mai zato, domin yin wannan abin da yayi ba zai amfana ba. Me zai amfana da shi? Amma kamar wancan zai amfana da neman mulkin da yake da goyon bayan zalimai da sauransu. Ba shi yasa ma ya dawo APC din ba, dan ka a shako file din shi. To amma wannan ka gaya mun, kai ka san ya san za a yi mai izgili da wannan abin da yake. To tunda kaga yayi shi kuma da hankalin shi, to ai ka san akwai matsala, akwai question mark. Ni tausayi ma yake bani. Na kusa da shi, makusantan shi, ya kamata su jawo hankalin shi, su zauna da shi, a tabbatar an gano menene dalili. Na tabbata akwai wani abu. Na mai magana ta DM bai amsa min ba. Na bi shi private, na yi magana, na yi magana, bai amsa min ba, saboda kila ya san magana da zan mai kenan. To sai ni mai addu'a, Allah Ubangiji ya sa dai lafiya lau. In kuma lafiya lau, lafiya lau, an tabbatar lafiya lau halin shi ne, to Allah shi kyauta, ba ma tare da shi a irin wannan badala. Allah kuma Ubangiji ya shirye shi.
Hakika mutane da yawa suna ganin cewa Dr. Hussaini asiri aka yi masa, duk abubuwan da yake yi ba yin kansa ba ne, hasali bai ma san yana yi ba, in ji wasu, musamman ma idan aka yi la'akari da abin da ya sa shi tun asali ya faɗa soyayya da Fati Nijar ɗin. Abin da ya sa ya kamu da son Fati Nijar ba kyau ba ne, ba nasaba ba ce, ba saboda iliminta ba ne ko kuma saboda ɗaukakarta, duka ba ko ɗaya. Akwai wata rana da Fati Nijar ta wallafa wani bidiyo akan shafinta na TikTok, inda ta fito a bidiyon ba kwalliya, ba filta, kuma ga ƙuraje kaca-kaca a kan fuskarta. Har ma take cewa a taimaka mata, a gaya mata maganin ƙurajen nan ta siyo ta saka a fuskar tata. To wannan bidiyo shine silar soyayyar Dr. Hussaini da Fati Nijar.
To, ga na fito ba filter. A ƙurajen fuskata.
Kun gani? So nake ku bani maganin ƙurajen fuskan nan. Na sa musu magani, na rasa me ma zan sa ni yanzu. Da Allah ku gaya ma wani maganin ƙuraje, ku rubuta min a comment in je in siyo.
Bayan wannan bidiyon na Fati Nijar ya fita, kamar wasa sai Dr. Hussaini ya yi magana akan bidiyon nata. Wato shi ma ya yi bidiyo yake magana akan bidiyon nata, inda yake cewa babu fa wani maganin ƙurji da za ta siya ya mata aiki wanda ya wuce aure. Aure kawai za ta yi idan har tana so ta magance wannan matsala ta ƙuraje a fuska, in ji Dr. Hussaini. A take a wannan bidiyo ɗin kuma ya nuna alamar cewa yana son ta kuma yana son ya aure ta idan har za ta yadda. Bayan nan kuma suka sake haɗuwa da Fati Nijar ɗin akan wani shirin kai tsaye na TikTok, wato live program. A nan ne Dr. Hussaini ya ƙara fayyacewa, ya ƙara bayyanawa, wanda a cikin shirin na kai tsayen akwai Fati Nijar ɗin a cikin shirin, akwai Dr. Hussainin da kuma tarin jama'a da suke cikin shirin. A nan ya ƙara tabbatarwa da Fati Nijar ɗin cewa har ga Allah yana son ta kuma aurenta yake so ya yi, wanda a farko ta nuna masa cewa ita dai gaskiya ba ta son shi a matsayin soyayya, sai dai su zama abokai, kamar yadda tun farko duk mun kawo muku waɗannan labaran akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla. To yanzu dai za mu karanto muku wasu wallafe-wallafe guda uku da Dr. Hussainin ya yi su akan wannan batu. Ga wallafa nan ta farko inda yake cewa, ni yanzu babu wanda ya isa in kula shi. Na gane cewa ba kowanne kare ake mayarwa da martani ba, ku yi ta yi ko a jikina. Sai wannan wallafar wadda ita kuma Dr. Hussainin ya ce, duk wanda ya ƙalubalance ni akan maganar aurena da Maman Fu'ad jahili ne wanda baya son aure sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni da wannan ihun da kuke yi, da ma kayan sana'ata kuka siya ya fiye muku, ci ma zaune mahassada. To fa azarbaɓi kenan. Ashe ma Dr. Hussainin har ya saka sunan ɗan da za su haifa da Fati Nijar ɗin, wato Fu'ad. Tun da gashi nan har ma yana kiranta da suna Maman Fu'ad tun kafin ma a yi aure, balantana a samu ɗan. Ikon Allah. To ga dai wallafa ta uku daga shafin Dr. Hussaini, wadda a wannan karon kuma ya ce, ku ɗan ƙara ɗaga murya ba na jin ihunku, tun da kun jahilci so. Shekara ta fa 30 kacal a duniya. To yanzu dai tuni al'amari ya yi nisa ta ɓangaren Fati Nijar, tuni ta gamsu ta yadda ta karɓi wannan soyayya ta Dr. Hussaini, yayin da shi kuma Dr. Hussaini ya ɗimauce, ya haukace, ya rikice akan soyayyar Fati Nijar ɗin. Kuma da alama duk abin da mutane za su faɗa akan wannan soyayya ta Dr. Hussaini da Fati Nijar ɗin, shi Dr. Hussainin ba zai saurare su ba, domin ko ya riga ya yi nisa, ya yi nisan nisa a cikin soyayyar, shi yasa baya jin kira, ba kuma zai ji kiran ba. To wannan kenan. A wani labarin kuma wata magana ce sabuwa ta taso akan waɗannan 'yan ƙungiyar ɗariƙar, wato maza waɗanda suka yi aure su shida, kuma suke aikata wata aika-aika, wata irin mummunar rayuwa da matan da suka aura ɗin, inda suke yin musayar matan nasu a tsakaninsu. Yau sai matar wannan ta tafi ɗakin wancan ta kwana, shi ma matarsa ta dawo ɗakin ɗayan ta kwana. Wato idan matarka ta tafi ɗakin abokinka domin su kwana tare da abokin naka, shi ma sai matarsa ta zo gurinka domin ku kwana tare da ita. Haka suka dinga musayar matan nasu a tsakaninsu. Yau matarka tana ɗakin wancan, gobe tana ɗakin wancan, jibi tana ɗakin wancan. Haka kai ma idan yau ka kwana da matar wannan, gobe za ka sake kwana da matar wancan, jibi ka kwana da matar wani. Haka dai suka dinga wannan badakalar rayuwa a tsakaninsu. To kamar yadda a baya muka kawo muku labarin, ita ƙungiyar ɗariƙar da waɗannan maza ma'aurata suke ƙarƙashinta, da kanta ƙungiyar ta tattara su, ta kai su gaban hukumar Hisba ta jihar Bauchi, wanda shugaban hukumar Hisban Malam Ridwan Muhammad Kairan yake magana akan batun a lokacin da mazan da suka aikata wannan aika-aikar suke zaune a gabansa a ofishinsa. Sai dai da alama hukuncin da ya yanke musu da kuma hukuncin da ya zartar a kansu ya bar baya da ƙura, kamar yadda yanzu za ku saurari maganar kai tsaye daga bakin shugaban hukumar Hisba ɗin ta jihar Bauchin.
Kamar mun bar baya da ƙura, kasancewar bayan mutane wasu sun iya fahimtar abin da muka faɗa akan abin da ya shafi waƙi'ar da ta faru Wasu kuma suna kan botsan fahimta, to Allah dai ya fahimtar da mu baki ɗaya. Amma dai ina so al'umma su sani cewa su fa waɗannan mutanen ba ƙararsu aka kawo ba, ba takarda muka kai musu ba, ba zuwa muka yi gidajensu muka ɗauko su ba. Ita ƙungiyar ce cancak da kanta ta taso da mutanen ciki, sama da mutum 100 suka zo gurina suka ce ga abin da yake faruwa a cikinsu. Idan abu ya taso irin wannan, gaggawa ake dan a tare barna, tunda in ba mu sani ba, ba abin da za mu iya yi a kai. Wannan yasa muka tashi al'umma aka kirawo su, kuma suka zo ba tare da wani shan wahala ba. Su da kansu suka ce abin da suke yi kenan, sun faɗa dalilansu wanda gashi kaza gashi kaza. Wannan kuma ya jawo cece kuce wanda muna fatan Allah ta'ala ya sauke. Baya da ƙura da muka bari shine, na ji wani malami yana cewa wai mun musu hukunci. Duk wanda ya faɗi wannan to ƙazafi ya mana. A mu shari'a commission ɗin baki ɗaya ba wanda ya musu hukunci, mu ba mahukunta ba ne. Bayan sauraron su muka ce su jira kuma abin da zai bayo. Hukunci da muka yi shine mun raba wasu da wa'ancan, an musu tsakani. Iya abin da na faɗa kenan, an musu tsakani da su da 'yan ƙungiyar Huddadu da waɗannan mutane da suka shigo barna, tunda ci shugaban Huddadu ya ce su ba sa tare da su. Ta ce to mun musu tsakani, shine hukuncin da muka yi, amma ba na laifin da suka aikata ba. Can kuma za mu kai su ga kulliya don yanke, don su je su girbe abin da suka shuka. Wannan kenan. Na biyu, na ji ana cewa mun ɓata sunan gari da musulman ciki. To da ɗa da mace da miji, wani laifukansu baya fitowa ya ɓata laifin wani ko darajar wani. Misali, a cikin Alƙur'ani mun karanta a Fir'auna ya auri Asiya, kuma duk shaƙiyancin Fir'auna har Ubangiji ya kira sunan kansa da shi. Wannan ko bai hana tanadin da Allah ya yi wa Asiya a gidan aljanna, wanda ran alkiyama kowa zai ga wannan tanadi da Allah ya mata. Sannan duk qualities na duniya, kowanne irin matsayi da ake nema, Annabi Nuhu ya cika. Gashi annabi cikin annabawa 124,000, gashi mursali cikin mursalai 313, gashi manzo cikin manzanni guda 25 kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, gashi kuma ulul azmi cikin annabawan ma. Amma fa wannan bai hana ɗansa zama ɗan wuta ba, bai hana matarsa zama ɗan wuta ba, ko ba abin da ya taɓa matsayin Annabi Nuhu a cikin addinin Musulunci. Ba abin da dole ka yadda da wa'annan qualities nasa guda huɗu, bai taɓa garinsu ba, bai taɓa abu nan ba. Ga Abu Lahabi da Allah subhanahu wata'ala ya tsinewa a cikin Alƙur'ani mai girma, tabbat ya da Abi Lahab, Allah ya masa tsinuwa. To kuma shi ɗan Maka ne, darajarsa ba ta taɓa garin Makka ba, iskancinsa kuma bai shafi garin ba. Shi kaɗai ne wanda duk ya guntso da zafi iya bakinsa zai kayi. So da haka babu wani wanda ya taɓa darajar wani musulmi ko wani mutumin kirki na gari. In an zo da iskanci a cikin guri, to ɗan iskan ne ɗan iska, ba mutanen gurin ne 'yan iska ba. Ina so mutane su fahimci wannan domin a daina yaɗa jita-jita ta ƙarya, kar ya zamo abin ya zamo wata kala. Babu wanda ya musu hukunci. Sannan an ce ba ni da hurumi in yi magana akan abin da ya shafi wa'annan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Manzo Allah ya ce wanda ya ga mummunan abu ya gaggawar kawarwa da hannunsa ko da bakinsa, in ya kyamata kuma raunin imani ne. Da gaggawa akwai abin da muke kiransa first aid. Da gaggawa muka ba da first aid don a tare wannan abun. Ba wannan ba shine guguwar da ta taso a cikin Huddadi karo na ɗaya ba, ba shine na biyu ba, ba shine na uku ba, ba shine na huɗu ba, ba shine na biyar ba, shine na 10 ba ma. A junansu sun zauna sun tabbatar da haka. Sai muka yi gaggawa muka tare. Shari'a commission guri ne na malamai, guri ne na masana aiki ƙwararru. Muna da permanent sakatare a gurin fa, guri ne na masana aiki, kuma akwai darakta, akwai kwamishina, akwai kwamanda, dukansu suna nan, kuma wakilci ne. Ɗan sanda kurtu da takarda a kotu A gaban alƙali ga FR ya ciko, yana tashi ya tsaya ya ce a matsayi sunana wane, a matsayina a madadin kwamishinan 'yan sanda, a madadin kwamishinan 'yan sanda. Musulunci ya yarda da wakilci a yi. So da haka sai da na yi magana da su, kuma a ciki sun faɗi gyare-gyare, muka gyara. In ba dama ba wakilci, to ai ba zai yi ba. Sannan kar wata guguwa ta taso mu dinga jefa kanmu ciki. Ba abin da ya shafi matsayin al'ummar gari ko babu abin da ya shafi matsayin garinmu. Wanda ya zo da duk barna, to tasa ce barna. A garin ai zaka samu wanda suke aikata laifi da yawa, kenan duk garin mabarnata ne. A garin kuma masu akwai masu kirki da adalci da kyauta da yawa, to duk garin ne suka zamo masu wannan. Ai yan uwa, mu sani cewa rago ɗaya ne ba shi ko rago ɗaya a ko ina ya isa garki. So da ya kamata duk abin da za mu dinga yi, mu dinga ciza shi, muna hura shi. Ka san shedan ɗan kasuwa ne, ya zo da kasuwancinsa kuma ya sayar da yawa, sun an saya. Wanda yake so ya sayi irin kasuwancinsa ya tafi guraren da zan faɗa yanzu. Ka san ya zo da hasada kuma ya sayar kayansa, ya sayar wa malama. Duk wanda yake so ya zamo mahasadi, to ya koma can dan ya koyi yadda ake yin ta. Ka gane, ya zo da algus, ko gane ba, ya zo da ha'inci, ya ga shi nan duk abubuwa ya sarar, sai a je a sara abu wa'anda ya sayarwa. Kar mu dinga yin abu ka ce kaza, to ka tambaya, fasalu ahli zikir, ka tambayi waɗanda su ne ma'abota abun, yaya abun yake, ya kaza yake, kafin ka samu ƙofar da zaka faɗa. So da ka Allah ta'ala ya sauke. Mu ba mu hukunci ba, mu ba mu hukunci ba. Matsayar mu shine mu kai su gurin mahukunta. Mu ba mu hukunci ba, matsayar mu shine mu kai su ga mahukunta. Kar mu tafi mu bar baya da ƙura. Wanda yake cewa mun yi hukunci, to wannan ƙazafi ne. Allah ta'ala ya sauke. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.